Duk wanda ya aikin haji
Ɗan aljanna ne.
Na'am. Ba wanda aka ce ne wanda ya aikin haji, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin haji wanda yake kubutacce, wanda ya cika sharuɗɗukan shi, bai da sakamako sai aljanna. Amma ba ce ba ne dan aljanna. Sakamakon aikin haji aljanna. Wadah, ana kyautata ma mutumin da ya aikin haji, ana kyautata mishi zato cewa zai shiga aljanna. Wadah, bayyana sakamako sai aljanna. Shi yasa alhajjul mabrur, hajji wanda yake kubutacce, mutum ya kiyaye na dubbuka shi da komai da komai, to ɗabi'un shi da ayyukan shi suna canzawa su zamto shi ma ɗabi'u ne da ayyuka na gari na ƙwarai. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Kuma manzo Allah ya ce dukkanin mutumin da ya je aikin haji ya kiyaye na dubbukan shi, zai dawo daga aikin haji kamar yau ma'aifiyar shi ta haife shi, kamar yadda ma'aifiyar shi ta haife shi, babu zunubi a tare da shi. Kenan aikin haji na kankare ma dukkanin zunubanka. Yana da daraja, yana da fadala, amma babu jazm, ba a yi jazm ba kawai wani ɗan aljanna ne, la. Wadah, ya yi aikin da ana kyautata masa zato ɗan aljanna ne, kuma da haka kiyaye sauran duka da sauransu. Kenan aikin haji aiki ne mai daraja, mai girman gaske, amma babu jazm akan cewa wanda ya aikin haji ɗan aljanna ne jazman, la. Yana da sakamakon aljanna in aikin hajjin shi mai kyau ne. Haka ne dalilai suka tabbatar insha Allah.